A bisa alamu dai ƙungiyar ta BRICS mai mambobi guda biyar ana sa ran za ta taimaka wa ƙasar ta Nijar. Wato BRICS mai mambobi guda biyar da suka hada da China, Rasha, Brazil, India da kuma Afirka ta Kudu sun sha alwashin tallafawa ƙasar Nijar a wani mataki mai kama da martani ga takunkuman da ƙungiyar ta ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar Chadi wato Muhammad Idris Deby Itno ya gana da shugaban juyin mulki a Nijar. Haka zalika ya gana da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda sojoji ke ci gaba da tsare da shi. Haka sannan kuma ya ƙara ganawa da shi ma tsohon shugaban ƙasar ta Nijar wato Isufu Muhammadu. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda sojojin Nijar ɗin suke ƙara kira ga sojojin Rasha da su kawo masa ɗauki tun a jiya sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa musu, wanda ake sa ran cewa yaƙi zai iya ɓarkewa tsakanin ƙasashen za su iya kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, wanda dai ba ma fatan hakan ta faru domin tabbas ƙasar za ta iya shiga wani hali. Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin cikakkun rahotannin kai tsaye. Sannan daga ƙarshe dai masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan ƙungiyar ta BRICS, wato ƙasar Rasha da China da Brazil da kuma India da South Africa ta Kudu? Shin kuna goyon bayan da su tallafa wa ƙasar ta Nijar domin kakkaɓe takunkuman da aka sanya musu da kuma korar sojojin ƙasar Faransa a ƙasar tasu? Domin dai a bisa alamu dai kamar 'yan ƙasar ta Nijar sun tsane ƙasar ta Faransa. Haka zalika masu sauraro, shin kuna goyon bayar dakatar da tura uranium da ƙasar Nijar ta yi zuwa ƙasar ta Faransa da ta cewa ta dakatar da tura wa ƙasar Faransa uranium? Shin kuna goyon bayan hakan? Har ma suna bayyanawa akan cewa ƙasar ta Faransa dai ba kamar ƙasashen da sauran ƙasashen da suke bayar da 'yancin kai ba ne irin su Ingila, domin su za su baka 'yancin kai ne amma kuma su suke ci gaba da moriya. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Rasha ta kawo wa ƙasar ta Nijar ɗauki da kuma tallafi, ko kuma a'a kuna so dai kawai ƙungiyar ECOWAS ta samu nasara domin dawo da Bazoum ya ci gaba da gudanar da mulkin tasa a ƙasar ta Nijar? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Nijar da tuni da ta shiga wani cakwakiya, ko kuma mu ce ta afka wani hali, tun dai bayan da aka tsare tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Haka zalika har sojojin ƙasar suka samu nasarar kifar da kujerar Muhammad Bazoum yayin da ya rantaba hannu akan ya ajiye aikinsa. Tun daga lokacin da sojoji suka karɓi ragaman jagorancin shugabancin ƙasar ta Nijar, daga nan ne kuma sauran ƙasashe suka fara sanya wa ƙasar ta Nijar takunkumi. Yayin da dai masu sauraro, idan ba ku manta ba, ko da a jiya sai da 'yan ƙasar ta Nijar suka fito zanga-zanga da kuma ƙona jakadancin ofishin Faransa da ke ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ƙasar ta Faransa ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da martani muddin aka kai wa Faransawa hari a jamhuriyar Nijar bayan masu zanga-zanga sun yi ƙoƙarin kutsawa cikin ofishin jakadancinta da ke birnin Yamai, kamar yadda RFI Hausa ta wallafa. Haka zalika ƙasar ta Faransa kuma ta nuna cewa tabbas ba ta goyon bayan juyin mulkin da sojojin suka yi wa Muhammad Bazoum, kuma kazalika ta gargaɗe su da su gaggawan mayarwa Muhammadu Bazoum mulki, matuƙar ba haka ba to fa tabbas za su fuskanci fushi da ƙasar ta Faransa. Haka zalika ita ma dai ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin shugaban nasu wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya, sun sanya wa ƙasar Faransa wasu mummunan takunkumai masu tsauri har guda bakwai, tare da ba su wa'adin iya kwanaki 7 kacal, wanda a yanzu bai fi saura kwanaki 6 ba da a dawo Bazoum da mulkinsa tare da ba shi haƙuri. Matuƙar idan kuma ba haka ba to fa tabbas ƙasar Nijar za ta iya fuskantar fushi daga ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika ƙasashen ECOWAS ɗin sun rufe iyakokinsu na sama da na ƙasa tsakaninsu da Nijar, sun hana ko wani jirgi na Nijar ya bi ta sararin samaniyar ƙasashensu, sun yanke duk wata alaƙa ta saya da sayarwa tsakaninsu da Nijar, a ciki har da wutar lantarki. Haka zalika na huɗu kuma duk wani tallafi da ƙungiyar ke ba wa Nijar ta yanke shi. Sai kuma na biyar, sun tsaida duk wata alaƙa da ke tsakanin bankunan Biko da kuma AU. Haka zalika sun saka wa sojojin juyin mulki takunkumin shige da fice, sannan kuma sun dakatar da duk wasu masu aiki a ma'aikatan kuɗi ciki da wajen ƙasashen ECOWAS.
Da kuma babu shiga babu fita tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar. Sun sa wa iyalan sojojin juyin mulki takunkumi irin na sojoji. Za su zuba ido su ga dawa-dawa za su amince ya yi aiki tare da sojojin juyin mulki a ƙasar. Wannan dai su ne dai irin takunkuman da ƙasar ta Nijar aka kakkaɓa mata, kuma kazalika jakadun ƙasashen Amurka su ma sun yi tar da Allah wadai. Sai dai kuma su fatuni ƙasar ta Nijar da kuma sojojin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka fara kira ga babban murya da ƙasar ta Rasha da ta kawo masu ɗauki kamar yadda aka kai Burkina Faso da Mali, domin matuƙar idan ba sun haɗa kai da ƙasashen Rasha ba ne, tabbas fa abin zai iya wuce gona da iri. Maybe abin da ba a fata shine zai iya afkuwa matuƙar ba kawo wa ƙasar ta Nijar ɗauki ba, domin tabbas ƙungiyar ta ECOWAS sun jefa ƙasar a cikin wani hali. Domin ko shakka babu tabbas 'yan Nijar a bisa alamu dai sun ƙi jinin Faransa. Ƙiyayyar da take cikin jinin jikin 'yan Nijar yake saboda suna mata kallon ƙasa mai shan jini. Faransa ba kamar sauran ƙasashen mulkin mallaka ba ne irin su Ingila, a zahiri ta baku 'yanci amma a gaskiya 'yancin je kana yi ka ne. Sai dai kuma ana sa ran cewa ana raɗaɗin cewa ƙungiyar BRICS mai mambobinta guda biyar da suka haɗa da China, Rasha, Brazil, India da kuma Afirka ta Kudu sun sha alwashin tallafawa ƙasar Nijar a wani mataki mai kama da martani ga takunkuman da ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar. Tuni dai shugaban juyin mulkin soja Janar Tchiani ya yi kira ga ƙasar Rasha da ta kawo masa ɗauki a irin wannan mawuyacin halin da suka tsinci kansu a ciki da kuma irin takunkuman da dubbannin sauran ƙasashen Afirka suka sanya musu. Haka zalika bayan lokacin da aka tattauna a ƙungiyar ta ECOWAS, jakadan ECOWAS kuma mai shiga tsakani wato shugaban ƙasar Chadi wato Muhammad Idris Deby Itno ya gana da shugaban juyin mulki a Nijar wato dai Janar Abdulrahman Tchiani Umar ya gana da shi, sun yi tattaunawar sirri wanda har yanzu dai ba san me suka tattauna ba. Haka zalika kuma a karon farko bayan juyin mulkin sojoji sun ba wa shugaban ƙasar ta Chadi damar ya tattauna da tsohon shugaban ƙasa wanda aka kifar da mulkin nasa wato Muhammadu Bazoum. Su ma dai sun yi tattaunawar sirri wanda har yanzu dai ba a sake me suka bayyana ba. Haka zalika kuma ya ƙara samun Muhammad Yusuf, shi ma dai tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, sun ƙara tattaunawa, duk da dai su ma dai ba san me suka faɗa ba. Amma dubbannin 'yan Nijar dai suna goyon bayan cewa Allah ya sa a samu zama lafiya a wannan tattaunawar da aka yi, domin tabbas aka ce cewa ba za sojojin Rasha da kuma ƙungiyar ta BRICS ba za su kawo ƙasar Nijar ɗauki ba, to fa tabbas ƙasar ta Nijar za ta iya fuskantar ƙalubale. Sai dai wasu kuma gani suke fa kamata ƙasar Rasha ita ma ta kwaikwayi irin sauran wasu ƙasashe yadda su ma aka sanya musu takunkumi kuma kazalika ba su samu tallafi ba. Da ƙarshe dai suka rufe bodojin iyakar ƙasashensu suka ci gaba da moran iya tattalin arzikin da Allah ya mallaka musu. Da ƙarshe kuma sai da aka kawo musu tallafi tare da ba su cikakken 'yancin kai da kuma iko da kuma jajanta musu tare da nuna ba su namban yabo. Sai dai kuma wasu da dama suna ganin cewa tabbas ƙasar ta Nijar fa ba za ta iya ciyar da kanta ba domin ba ta da wadatattun arzikin da za ta iya ciyar da ƙasar gaba, duk da dai suna takama da uranium. Haka zalika 'yan ƙasar ta Nijar da dama wasu suna goyon bayan wannan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum. Haka zalika wasu kuma ba sa goyon baya. Wasu suna tunanin cewa wannan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum akwai hannun Faransa. Sai dai kuma har yanzu dai a bisa alamu tana nuna cewa sojojin da suka yi juyin mulkin ma dai sun fi ƙasar ta Faransa, domin a halin da ake ciki dai yanzu sojojin ƙasar ta Faransa suna fuskantar ƙalubale, kuma kazalika 'yan shugaban juyin mulkin ƙasar ta Nijar ya dakatar da kaiwa ƙasar ta Faransa uranium. Wannan abin dai ba ƙaramin ƙara dagulawa sojojin ƙasar ta Faransa da kuma shugaban ƙasar ta Faransa wato Macron lissafi yayi ba, irin yadda tun yanzu dai suka fara raba gari.